Baiwa Allah. Ina ta hon, ina ta hon, ina miki magana, amma duk kin ki tsaya ki saurare ni.
Amma dai ka san cewa duk musulmin ƙwarai in ya zo ya samu ɗan uwan shi musulmi a gurin sallama ya kamata ya fara masa.
Haka ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ustaziya. Kallo ɗaya na miki tak, sai kika ɗan watsa min wani fari, sai na jikin burge ni, shine na ce dan Allah, dan annabi bari in zo in ƙarfi menene ma adireshin gidanku da menene ɗayan ma da sunanki.
Me za ka yi da shi?
Dafa zan yi in ci.
Amma a garinku ake yin haka ko?
A garinku dai. Kawai ni ki gaya min suna, in ba haka ba kuma duk abin da za a yi sai dai a nan wajen.
To, ai abin bai kai har haka ba. Suna na Farida Nabil.
Farida Nabil, to ɗayan fa, ɗayan kuma me adres ɗinku?
A nan Railway Quarters gidanmu yake.
To Radio Quarters idan na je yanzu kamar misali ki ce mun Zoo Road ne. Daga na je Zoo Road kawai sai in dinga bi gida gida ina cewa wa ya san gidan su Farida Nabil. Haka kike so idan na shiga Railway Quarters kawai in fara wa ya san gidan su Farida Nabil, in aka ce ba nan ba ne sai in ce nan ne gidan su Farida Nabil, sai a ce har sai na ga gidanku kenan, ko ya kike so a yi?
Kaga, shikenan yanzu wani lokaci kake so ka zo gidanmu?
Ai lokaci guda ɗaya ne kawai, yanzu yanzun nan ne ga mota shiga mu je in ga gidanku kawai, in ba haka ba fa duk abin da za a yi fa sai dai a yi.
In dai na shiga mota babana zai yi min faɗa. Sai dai mu bari zuwa gobe da misalin ƙarfe 2 na rana.
Ai Railway Quarters hanya biyu ne, kin ga akwai babban gate inda jirgi yake wucewa, kin ga hanyar jirgi kenan wannan, kin ga mota ba ta bi. Akwai kuma hanyar da mota take shiga cikin quarters ɗin, wanne zan bi?
Idan ka je ta babban gate ɗin nan na shiga Railway Quarters, to kana zuwa daidai gurin insha Allah za mu haɗu da kai a wajen.
To shikenan, yanzu waye zai fara tafiya?
Kai ne za ka tafi.
Ke ne za ki tafi ki banni, ai ke ce babba yanzu.
Kana da abin dariya.
Wallahi na ci ɓaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai yanzu kika ga damar dawowa tunda na aike ki?
Wallahi wani ne ya ɓata min lokaci a hanya shi yasa na daɗe.
Wani? Wani wa?
Sunan shi Kamal.
Farida, kin dai san halin mahaifinki sarai ko? Kin san shi ba shi da daɗi. Ba ni so ki ja min abin magana. Kin san baya so ku tare taron da kuke mashi a ƙofar gidan nan. Kuma duk abin da kuka kin san kaina yake dawowa.
Wallahi mama in dai kika ga Kamal ke ma kanki hankalinki sai ya kwanta da shi saboda mutum ne mai hankali ga nutsuwa.
Ya kamata dai a kiyaye. To amma ya kuka yi da Hajiya Asaban ne? Kin kai mata kuɗin?
Na kai mata, kin san wai me ta miki? Haka ta ce wai sai dai idan wai ta baki na bakwai.
Na bakwai? A'a, ai ba haka muka yi da ita ba. Mun yi da ita za ta bani kwasa ta biyar.
Kin san dai halin masu adashin nan haka suke yi.
Ya za a yi ta zo ta ce mun za ta ban kwasa na bakwai kuma yanzu? Ina ma laifin in ma ta ɗan ɗora ni ta ɗora ni na shida. Gaskiya ba zan iya haƙuri ba. Goben Allah kai mu zan tambayi mahaifinki an jima in je in same ta, wallahi gobe ta bani dai na shida. Kin san muna da hidima a gaban mu, wallahi ba zan iya ba.
Ina Zainab?
Zainab na aike ta nan gidan maƙwabta.
Mama! Mama!
Na'am. Wannan irin kira haka?
Mama, ki bari kawai. Ina ajiye mota da mugun gudu na hauro don in gaya miki.
Kin san menene? Wallahi mama, burinki ya kusa cika.
To, wannan wace mai sa'a ce haka?
Wallahi wata yarinya ce sunanta Farida, baka amma mai mugun kyau irin black beauty ɗin nan. Kaɗan dai da kike so, no white skin in 7 days, nothing nothing, only da baki wallahi mama.
To amma na ji na yi murna, to amma Firdaus ba.
Mama, kin ga Firdausu fa ita ta jiyo fa. Ni yanzu a haka ma wallahi da Farida ta amince ta ce in koma yanzu nan, wanka zan yi kawai in shirya in koma gidansu. Saboda haka ni mun gama making appointment ɗin mu da Farida, bari in je in fara ganin hoton fuskar ta a ido na.
Ni ka tsayar min da aiki ba.
Me yake shirin faruwa da ni ne haka? Kadda yi a ce daga haɗuwa gayan nan ya sace min zuciya. Ba wai abin da yake shirin faruwa da ni kenan ba, abin da ya riga ya faru da ni kenan. Kamal, suna mai daɗi. Kamal, kyakkyawa, dogo. Kamal Farida. Gaskiya sunan ma fa ya shiga.
Mama, na yi kyau?
Sosai ma kuwa.
Na zata ba za ki faɗa ba.
Wannan kwalliya na san gun Farida za a je.
Wallahi mama, ina gaya miki baki san irin ɗaukin da nake yi da shauƙi da mararin kawai in je in ga Farida ba ne. Wallahi na san da za ki ma ƙara min kuɗi ki ce in je ko lita 10 in ƙara ko 5 a mota don in yi sauri.
To, na yadda. To amma ai ya kamata a sa ma Firdausu masauki a zuciyan nan.
Mama, ina so in tambaye ki amma kar ki ce fa na miki rashin kunya. Kin yadda? To, mama kina son baba ya ƙara?
A'a, ba na so.
To, ni kin hana baba ya ƙara, ni kuma sai ki ce in ba so ki kin dai san dole in aure Farida in Allah yadda. To kuma in aure Firdausi kenan. Bari ki ji mama. Allah fa maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Cewa ya a cikin Alkur'aninsa mai girma, bismillahir rahmanir rahim. Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wasu lasa warba. Ko ba haka ba? Aka ce fa in kintum Allah ta'dilu fawahidatan. To ni ba wani mai adalci cancan ba ne, kawai abin da ya kamata kina ji mama. Ki bani kawai da guda ɗayan nan Farida ta mamaye ko ina kin ga. Wannan ma ina da ana ɗauka bari ki gani.
Allah ya ba da sa'a.
Farida.
Kamal, dama da gaske za ka zo?
Haba Farida, yadda kike da mahimmanci a rayuwata ta ya za a ce in yi alƙawari da ke ba zan zo ba. Farida, da ki zauna a nan wajen na minti 1 kina jira na, gwanda in ɓata awa 10 ina jiran ki.
Farida, wato tun bayan rabuwanmu da ke, da tunaninki nake kwana da shi nake tashi. Ba ni da wani abokin hira ko da yunwa ce ta zo min. Idan na tuna hoton fuskarki sai in ji na ƙoshi. Farida, ina son ki. Ba ki ce komai ba Farida. Farida da gaske nake wallahi ina son ki.
To Kamal, mutum ai ba zai ƙi mai son shi.
Abokina, wai yaushe za mu je ne ka ga Farida?
Kai dai baka da wani zance sai zancen Farida, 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 magana ɗaya biyu Farida.
Abokina baka san yadda nake son ta ba ne, wallahi ta shiga zuciyata sosai ba. Wallahi ina son yarinyar nan.
To shikenan, zan dai je in ga Farida nan, in ga wace ce Farida nan yadda kake koɗa ta ka gaba ɗaya duk ta saka ka zauce ka rikice.
Na ma alƙawari gobe za ka je ka ganta insha Allah gobe Lahadi, saboda ka ga yau Juma'a kuma muna da text da za mu yi, kuma babanta ya hana ta fitowa da daddare. Ya kamata mu je mu duba ko yaron ya gama wanke motar nan saboda mu shiga school ko ya?
To ai shikenan, ya kamata dai in je in ga Faridan nan, gaba ɗaya na ga duk ka zauce a kanta. Shikenan ba damuwa, Allah ya kai mu.
Mu je ko sun gama. Farida, ga kaya nan duba su.
Kayan waye ne wannan Kamal?
Farida naki ne. So nake in taking ɗinki by surprise. Farida kin yi shiru ko baki ji daɗin kayan da na siya miki ba ne? Gani ne duk kayan fa wanda mata suke amfani da shi ne kuma na san kina buƙatar su.
To me zan ce Kamal? Bayan kyautatawa na aljihu da jiki, ga mutuntawa na furuci da kalamai. Kamal, Allah sarki Kamal, ina ga dai Allah ya kawo ka cikin rayuwata ne domin na samu dawwammamen farin ciki mai ɗorewa, amma ba don mun dace ba.
Kin iya tattausar magana yayin furta su laushi. Lafazinsu idan kina faɗa min sanyi duk sukan tsayar min da jijiyoyin jikina. In ji na manta da komai, na manta da kowa a rayuwata. Ke kaɗai nake gani Farida. Farida, ki kasance da ni. Na miki alƙawari za ki samu bango majinginar rayuwarki. Kin ga yanzu kin ce mu biyo ta baya saboda kar mahaifinku ya miki faɗa ko? To yanzu ki sauri ki shiga gida idan Allah ya yarda zan dawo ko zuwa gobe. To ki sauri ki je gida saboda kar ya miki faɗa kin ji?
Sa. Sa.
Kayan yayi wallahi.
Ya sa a Ke ba za ki daina fesa min ba ni kaya na.
Ki ji Allah. Ba ki da kunya ko?
Wannan kan ma ban mun za ta yi.
So ki zaɓi ma wanda ya miki.
Wallahi.
Zaɓa, zaɓa, zaɓa.
Wannan Kamal ɗin na ji da ke, Anti Farida.
To wai ni? Shi ka malamin nan ma kuwa ɗan ina ne?
Ai ɗan nan garin.
To amma Farida, kin fa san halin mahaifinki ko?
Mama, Kamal baya ɗaya daga cikin irin samarin da Baffa baya so su zo wurina saboda yana da natsuwa sosai, sai ma kin gan shi.
Haka ne. Amma ni dai ba na son ki ja min magana a gurin mahaifinki dan ni wallahi tsoron shi nake ji. Kin san halin shi. Gigitacce ne. Har ya zo a samu matsala sai ki taka tsantsan. Ki san yadda za ki dinga yi. Ba tare da kin ɗauko min magana ba dan Allah.
Zan kiyaye.
A kula maza maza.
Insha Allah da zan kiyaye.
To a kiyaye. Yanzu wannan mayafin sai ki ɗauki wannan.
Anti Farida ta Kamal. Allah ya kai mu mu sha biki.
Wallahi momi sai kwashe min kayana take yi.
To shikenan baki ba ya kanwa ki ba wa zaki ba.
Ba ta so ne a
To ba ga
Kina da wata tafi ta ne?
lokacin bikin yayi ado.
Yawwa, to kin gani. To kin gama ɗaukar turaren?
Firdausi, kin kira ni kin ce kina son mu yi magana kuma baki ce komai ba.
Ina maganar mu ta kwana?
Maganar mu wace magana kenan?
Haba Kamal, maganar soyayyar mu na. Ni na gama kamar ni kaɗai ce ma nake hauka na, kai kwata-kwata ma abin bai dame ka ba. Kamal fa ya kamata ka fahimci me nake nufi dan Allah.
Firdausi, wai me yasa kike haka ne? Ki sani fa ke babbar yarinya ce, bai kamata ki riƙa zubar da ajinki akan wani saurayi ba. Ya kamata in ma so ne ki bari ni ne ya kamata in ce miki ina son ki. Ke ƙawata ce, mu ci gaba da ƙawancen mu. Kin fahimta?
Kamal kenan. Ina ruwan zuciya da wani haji ko wani girma? Ya kamata ka fahimci me nake nufi, Kamal.
Na haka ba za mu fahimci juna da ke ba. Yau na ga kuna da test a ajinku, saboda haka bari in kira ƙawayenki.
Tun fitowar rana har faɗuwarta, ba zan iya gajiya da kallon ka ba.
Haba Firdausi, me yake damun ki ne? Ya zan yin ɓuya?
Zan samu in Allah ya yarda.
Ko ƙanwarta Zainaba ba.
Biyu yanzu a jikin bakin dogar jirgi.
Kamal ne da abokin shi Baffa.
A nan cikin quarters ɗin suke?
A'a.
To. To kin san dai ni ba ni da abokin rikici a cikin quarters ɗin nan ko? To ban yadda ki ma fara mini gyaye-gyaye ba, kina kawo mini waɗanda ban sani ba, kar abin ya zo ya zama rikici. Me suke nema a wajenki?
Dama wai yana so za mu yi aure da shi ne.
To, ke ɗin kin yarda da su ɗin ne?
Kuma kina son shi? To ba zan hana ki ba. Hai dai kin mashi maganan karatunki, tunda ni dai ina son ki karatu. Tunda ni Allah ba zai sa in yi gadi ba kuma ku ku sha wahala.
Ai Baffa shi ma mai son karatun ne, kuma ya ce ko bayan auren mu ma zan ci gaba da karatuna.
To hai ki gaya mishi akwai aiki gaban ki. Don ba nan za a ɗaura aurenki ba, hai an tafi Yola. A Yola ma shan a cikin jeji, hai an tafi Furfure. Kin ji?
Farida tashi tashi Farida, aure ba mai hana ni.
Me ne kake ta kallo na?
Farida, ai dole in kalle ki. Wallahi Farida, kallon ki kaɗai ke sanya nutsuwa a gare ni. Har a gida an kasa ganewa. Ni kuwa da baba ya kira ni ya ce menene, na kwarara mai bayani, shine ce tabbas zai tsaya akan magana auren nan da ni da ke.
Kaga ko faɗuwa ta zo daidai da zama. Domin ni ma jiya da na dawo gida maganar da Baffa ya min kenan.
A tabɗijan, amma na ji daɗin haka wallahi. Kin ga yanzu shikenan muna yin aure duk ma haka muna yin aure shikenan. Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa Juma.
Yawwa.
Na wuni.
Lafiya ƙanwata Zainab. Lallai kina ji da wannan yaya naki haka, wannan hidima haka?
Ai ni yayan nawa ɗan gata ne. Duk abin da yaya Farida take so ai dole ya zama abin girmamawa a gare ni. Fata na dai Allah ya kai mu mu sha biki.
Gaskiya ne. Amin. Ma kin iya tsara zance Zainaba. Ko ba haka ba ne? Amma dai Zainaban nan ƙanwarki tana da kirki wallahi. To yanzu wanne zan fara sha a ciki?
Wanne ne kalana a ciki?
A ga kalan ki nan. To amma sai dai babu kofi.
To shi kenan, babu damuwa. Zainab, ki kawo min kofi yanzun nan.
Firdausi, maganar da nake so na yi da ke ba komai ba ne akan Kamal ne.
Kamal kuma, me ya same shi?
Ki kwantar da hankalinki, ba abin da ya same shi. Amma ina so ki sani Kamal ba zai taɓa son ki ba.
Kaman ya fa?
Saboda yana tare da wata yarinya kyakkyawa sun kowa irin wanda ya rasa. Sunanta Farida.
What? Farida? Wace ce kuma?
Ga ai gaba ɗaya sai.
A'a, Firdausi.
Kamal, wace ce Farida?
Zamanka a baraya binni, wallahi ba son su nake ba. To yanzu ba fa gashi ka dawo da kamaraya. Ka je ka sawo riga irin ta sarki, kai sarki ne? To na gaya maka kar ka kawo mana yaranmu irin wannan, ka bar mu da al'adunmu. Ba za a sa wa kowa rigar birni, a sa namu na gida.
Yaya, shi kan shi ita kanta zaman da na yi a maraya Allah ne ya ƙadarci za a yi haka. In aka she abin shinka na wuri, to babu fa yadda ka ya haika shi. Yanzu kuma da zama ya ƙare, ba ga shi ni da kaina ba, ba she min aka yi in dawo ba na dawo. Batun sutura kuma, ni da kaina na lura cewa idan su Farida suka fito suka sanya kaya, hai su fita banban da yaran karkaranmu nan. In Allah ya yarda zan yi musu magana a nemi kaya irin namu nan na gargajiya don su saje duk wanda ya zo ya gansu ya san baƙi ne kamar ba 'yan nan ɗin ba. To Allah da yaya ba za ka ƙara ganin haka ba insha Allah. Ni kaina wannan kayan an in shirya su in nemi kaya irin namu nan in riƙa sawa tunda kiwo zan riƙa tafiya.
To babba, ana yin magana kana Farida, Farida. To ita Zainab a ina ka baro ta ne?
Yaya, ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Hai kabo saboda wata soyayya da ta gina ta abin. Kuma wallahi wannan soyayya dole ta lalace tunda Allah ya dawo mu yanzu mun dawo gida. Yaushe za a yi magana da mutumin da ba shi a kusa? Ai kaga abu ne ba mai yiwuwa ba. Shi yasa na ce to bari in gaya miki. Kada ki ga yarinyar nan tana ta lalashewa. Wallahi ba mu tsangwame ta ba, ita ne ta tsangwame kanta. Kullum ta sa kanta a tunani. Don haka idan kai kika zauna da ita, aiki mata magana. Ƙara wannan yaron ya daina wannan kuka haka. Tunda dai mun baro Kamal ɗin nan, shi shanye sha'anin shi, ita ma nan ta zo ta yi sha'aninta.
Wannan kaya muke sawa ba ko? To, don haka za ku daina sa wannan kaya naku.
To ai yaya Tijjani, mu ba mu da irin kayan da kuke sawa.
Ku sha kuruminku, ni zan je nan kasuwar kusa da garinmu. Zan sigo muku, zan kawo muku irin wanda za ku sa.
To shi kenan, mun
Kai mu.
A ci gaba da hira.
Waye san gidan su Farida Nabil, kuma waye ganta ya nuna min da zuma ta santa tala samun cigiya nake ban samu ba.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Zuciya ke yi mini alfarma, yanzu ma gidan na fito nema. Garin Kano kamali da ke da zama ɗan dala ne ciki ba haure ba. Wajen gari na kan fita ba wai ba ai lokacin da ba da karatu ba. Labari gare ni ku sauraron wata safiya na fito haka nan tsautsayi ya sa da fito da nan. Ashe rabin na yi waso bauta.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Na ta waige waige hagun dama tuƙi kawai da ke da ganin dama. Dan na ga gashi titin ba kowa ai da gosilo san ba dama. Gefe na waiwaya ban aune ba take ido ya fara da warkar ma. Birki na nan ai take ya ƙwace mun kallon fari da ya kusa jaza mun wani dan fari da ta riga mun wallata yi mun haka dan keta.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Ban san ina daga mata hannu ba har ta fice hakan na gaba dama. Take na take birki ya kara har ita kanta sai da ta wai goma. Mun kara gaisuwa ta ban suna ta ma gwadon gidansu yana dama. Mun tauna zance kan mu ai daddafe karkamanta na ce sassafe. Gashi mun tsaya titi gefe kaga dole hirar mu takaita.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Karshe kamala za ka ji tausaina labari ne na gaske Nake yi ma biyo ni sanda mai saurare na karkai masu ba da da kwatanta ma da ka bi Nasarawa kan titin Obasanjo hagun ba wai dama. Railway da kaje titin nan opposite su kola shi ɗin nan number one block ɗin farkon nan ƙara buɗe shafi na karanta.
Wa ya san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a.